Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 25. Dija ta ce, "Ka ji da shi dai da tarin 'yan matanka, ka rasa wacce za ka tsayar." Ammar ya dariya yana, "Ina fatan dai kin kammala aikin yau ɗin. Za mu iya tafiya yin ID card ɗin ko?" "Yes, bari in je in yi signing out," Dija ta faɗa tana ɗaukan jakarta da gyaran mini hijab ɗin da ke jikinta. Zuwa ta yi ta yi signing ɗin kafin ta dawo suka tafi. Suna zuwa ofis ɗin, Ammar ya faka motarsa suka fito daga ciki duka domin shiga. Daidai ƙofar da za su shiga, wani security ya tsare su. Yana yi wa Dija kallon sama da ƙasa, kasancewar ash ɗin doguwar riga ce a jikinta da ƙaramin farin hijab. Ammar ya ce, "Me ke damun ka ne? Za ka tsaida mu kuma kana binta da kallo." Sai a lokacin security ɗin ya ɗaga kai ya kalli Ammar tare da sakin tsaki ya nuna Dija ya ce, "Ba za ta shiga ofis ɗin nan da wannan munafikin abin ba." Ya nuna hijab ɗinta. Kafin Ammar ya yi magana, karab Dija ta ce, "Menene munafikin abu? Kana da hankali kuwa? Ka kiyaye furucin harshenka," ta faɗa tana nuna masa yatsa. Ƙoƙarin riƙe mata hannu zai yi, Ammar ya dakatar da shi. Yana, "Wannan ba magana ba ce. Addininmu ne ya ce mata su suturta jikinsu. In naku ya zo da bambancin hakan, wannan ba damuwarku ba ne. Kowa a ƙasar nan yana da damar yin addininsa. Amma sam ban san me yasa kuke nuna tsana ga musulmai ba." Security ya ce, "Wannan damuwarku ce, addininku baya gabana. Amma muddin wannan tana son shiga wajen nan, sai ta cire abin da ke jikinta. Akasin hakan kuma za ku iya komawa duka." Dija ta ce, "Ba zan cire ba, kuma babu wanda zai koma. Sannan dole sai na shiga. Wannan abin da kake kira da munafiki shine darajar kowace mace ta kasance cikin mutunci da kamala. Wato ku kun fi so ku ga mace na rayuwa tsirara, kuna kallon surar jikinta, kuna jin daɗi. Ubangiji na tsine mata. Ba zai yiwu ba, a ko ina muke, ko da mu biyu ne musulmai, ko in ce ko da ni kaɗai ce. Ba zan ji shakka ko tsoron kare addinina akan na wasu Yahudawa ba." Cikin zafin rai ya ɗaga hannu zai kai mata mari, ta riƙe hannun nashi tana, "Baka isa ba fa ka ce za ka taɓa lafiyata wallahi, ka yi kaɗan." Ammar ne ya cire hannun Dija daga nashi yana, "Ki bar ni da shi, ban son kina shiga abin nan." Ganin hakan kawai sai security ɗin ya kama dukan Ammar, ya kira ɗan uwansa suka haɗe masa su biyu. Dija ma kuwa ta hau dukan su, shi ma Ammar ɗin ya samu zarafin ƙwatar kanshi ta hanyar jawo ɗayan ƙafa ta ƙasa ya faɗi. Dija ma ta ja ɗayan. Haɗuwa suka yi suka yi musu duka har sai da suka gudu kafin suka shiga ofis ɗin. Ta je ta ba da bayananta domin a yi mata ID card ɗin, ganin cewa tana yawan samun matsala yanzu. Bayan an karɓi jawabanta, ma'aikata suka shaida mata sai nan da sati 2 zai fito, hakan masu neman alfarma kan cewa suna so da wuri ne domin masu aikin sun ce yakan yi wata guda kafin mutum ya samu katin zama cikakken ɗan ƙasar. Security na hango su sun fito, tun daga nesa ya buɗe musu ƙofa ya yi gefe. Alamar tsoro duk ya bayyana a fuskarsa. Ɗayan makam kasa dawowa wajen yi. Kallon juna suka yi ta da Ammar, kawai suka sake wani hamshakin murmushi a tare kafin suka fice. An fara biyan Dija albashi a kamfanin da take aiki, tana karɓa tun kafin ta koma ƙauyensu. Ta ɗauki wani kaso cikin kuɗin ta yi canji, ta dinga bin mutane gajiyayyu irin masu zama kan hanya tana rarraba musu. Daga nan bata ƙara taɓa ko biyar ba, kuma bata sanar da ma da Ammar ba, sai dai ya kasance kusan sati guda kullum kafin ta tafi aiki sai ta je wani waje. Wata safiyar Juma'a kuwa ta kira Ammar a waya, sannan ta ce wa mata shirya za su unguwa. Dukkaninsu mamaki suke ko ina za ta kai su. Haka suka bi ta dai. Suna zuwa wani waje da aka yi ƙatuwar rumfa, wani injis ne manya guda biyu, wasu kayan kuma an rufe. Ta shiga wajen su ma ta ce su shigo. Sai da ta shiga kafin ta ce, "Wannan gurin mallakin ku ne. Ƙaramin kamfani ne wanda za a ci gaba da yin gawayi ana fakejin cikin sauƙi. Kasancewar na ga kullum a yanzu ƙara samun kasuwarsa ake a ƙauyen nan. Na yanke shawarar yin hakan. An bani albashina na farko.
Kuma da shi ne amfani. Akwai ma'aikata su biyu, mace da namiji, da za su dinga lura da wajen, suna packaging. Ku dai kawai za ku dinga lura da yanayin abubuwan. Naku ne, mallakinku ne, duk abin da kuka yi daidai ne. Ni dai kawai burina in faranta muku kamar yadda kuke ƙoƙarin faranta min. Mata kasa cewa komai, bin wajen take da kallo kawai tana hawaye. Amma kuwa ya buɗe baki, "Da gaske? Yanzu wannan wajen mallakinmu ne? Namu ne? Me yasa biki yi wa kanki wani abu ba? Me yasa ko motar hawa biki fara saiwa kanki ba? Ke da kike zirga-zirga." Dija ta ce, "Ina muku ai shi ne nawa. Ku ne farin ciki na, kuma ku ne tushe na a yanzu." Rungume ta ma ta tana, "Na rasa me zan ce, na rasa ya zan yi. Allah ya miki albarka, ya ci gaba da kare mana ki a duk inda za ki kasance." Ammar da ma sun yi murna sosai, wanda har ya kai ga sun tara mutanen ƙauyen ana taya su murna. Dija na sauri za ta tafi aiki, ta bi ta daji kafin ta je ta samu taxi. Karo ta ci da wata yarinya da ba za ta wuce shekara 10 ba, ya sha ƙasa, jikinta duk jini, tana kuka. Dija na ɗago ta, ta ga ashe ma 'yar shin ƙauyen ce. "Subhanallah, me ya same ki? Me ya faru? Me yasa kike kuka?" Cikin muryar kuka ta ce, "Shi ne ya mun wani abu, zan mutu, wayyo cikina." Dija ta ce, "Ya miki me? Shiwa?" "Ban san shi ba, ni ma ban san shi ba, ya rufe fuska. Shi ne ya kawo ni nan ya mun." Ta ƙarasa maganar tana nuna mata gabanta da hannu. Yadda jini ke bulbula kamar ruwa ne ya ƙara birkita Dija, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kanta ya sara mata kawai sai take tuno ta rayuwar. Saurin kawar da tunanin ta yi, ta ɗauki yarinyar ta goya a bayanta, ta yi hanyar komawa cikin ƙauyen da sauri. Gidan Fafi ta wuce da ita kai tsaye, ya karɓe ta da sauri tare da shiga ba ta taimakon gaggawa. Ya treating ɗinta da duk abin da ya kamata kafin ya sa aka kira mahaifiyarta. Dija na zaune bayan mahaifiyar yarinyar ta zo, Fafi ke cewa, "Allah ma ya takaita abin ya ɗan zo da sauƙi, ba ta raunana sosai ba, fyaɗe wani mara imanin ya yi mata. A yanzu tana da matuƙar buƙatar kulawarki na matsayinki na uwa a gare ta. Sannan a shawarce, ku daina barin yara mata suna shiga dajin nan su kaɗai. Kusan kullum yanzu matsalar da ake samu kenan cikin ƙauyen nan. Duk an bi yara ƙanana ana yi musu fyaɗe, kuma an gagara sanin masu aikata hakan, bare hukunci ya hau kansu. Kun ga kenan ya wajaba a gare ku na iyaye ku kiyaye." Dija ta kalli Fafi ta ce, "Yanzu kenan wata 'ya mace, musamman yara, ba su da 'yancin fita cikin karkarar nan?" Fafi ya ce, "Kusan hakan kenan, tunda fitar nasu barazana ce ga rayuwarsu." Salama ta masa kawai ta tashi ta fita jikinta a sanyaye. Ko da ta isa ofis ranar kasa aikata komai ta yi, gaba ɗaya jikinta mace, ba ƙwari, kallo ɗaya za a mata a fahimci cewa tana cikin damuwa. Soma ne ya zauna kusa da ita yana yi mata magana, amma hankalinta ko kaɗan baya jikinta. Sai da ya ɗan sa mata hannu a gaban idonta kafin ta dawo hayyacinta tana ajiyar zuciya. Ya ce, "Lafiya kuwa? Yau na lura baki a cikin yanayi mai daɗi ko kaɗan. Menene yake damun ki ne?" Dija ta ce, Na lura ƙasar nan akwai babbar barazana ga rayuwar 'ya'ya mata, musamman waɗanda ke zaman ƙauye. Ƙananan yara ba ji ba gani, sai gurɓata musu rayuwa ake, ana illata su. Wasu daga nan shikenan rayuwarsu ta taɓe. Yau kafin in taho ofis, na ci karo da wata yarinya an yi mata fyaɗe a dajin fita daga ƙauyenmu. Abun ya ɗaga min hankali sosai, na kasa samun nutsuwa." Soma ya ce, "Gaskiya kam, ko musamman ta wajen ƙauyukan ku kam, kamar yadda kika faɗa, tun ba yanzu ba ana samun irin wannan matsalar sosai, ta zama ruwan dare, sai dai addu'a Allah ya kare kawai." Dija ta ce, "Amin ya Allah, amma ni fa na fara tunanin buɗewa 'yan matan ƙauyen MMA training center haka ƙarami, inda za su samu ƙwarewar kare kansu. Babu wani ɗan iska da zai ƙara tunanin nufarsu da aikata musu wannan mummunan lamari. Matsalar dole sai na samu wanda ke da sani sosai akan abin, wanda zai guiding ɗina kafin in fara." Soma ya ce, "Kuma fa kin yi tunani mai kyau. Ina da wasu abokai biyu a Mexico, da na ga suna ƙoƙarin koyar da hakan. Suna da ƙungiya ma guda, na dai manta sunan ƙungiyar. In dai kin ga ba matsala kuma kina buƙata, zan haɗa ki da ɗaya daga cikinsu sai ku tattauna." Dija ta ce, "Why not? Sosai ma ina buƙata wallahi. Ai kuwa na gode." Ɗaukan waya Soma ya yi ya kira Roman ya masa bayani.
Roman ya amsa da babu matsala kan cewa ya ba ta nomba. Bayan sun gama wayar, ya ba wa Dija nomba, sai ta kawai tare da nufin sai ta je gida za ta kira. Ko sunan shi ma bata tambaya ba, kawai ta sa Soma friend. Da daddare suna kamfanin gawayinsu duka har ma Ammar ya ce, "Wayya aka yi kika gama komai ne ba tare da mun sani ba, har takardu komai kin kammala?" Dija ta ce, "Ka san ƙasan nan mutum bai isa ya buɗe kamfani ba tare da ya rijista da komai ba da kuma biyan haraji. Hakan ya sa na fara daga nan domin tabbatar da yadda abin zai zo muku da sauƙi. Sai dai in lokacin biya ya yi kawai ku biya. Yauwa, kaga na tuna ma, Soma ya bani number friend ɗin shi da zai guiding ɗina kan buɗe MMA training center." Ɗaukan wayar ta yi ta shiga kiran Roman. "Assalamu alaikum." Jin sautin muryar da Roman ya yi sai ya yi shiru domin tabbatar da abin da kunnensa ke ji. Ta ƙara faɗin, "Assalamu alaikum." Ya ma gagara amsawa, kawai ya ce, "Khadija." Tsam Dija ta tashi daga zaunen, ita ma ta ce, "Mr. Roman." Dukkaninsu ajiyar zuciya suka yi, ita kam sai hawaye ya fara bulbula daga idanunta. Ganin yadda take kuka mai tsuma zuciya ya sama da Ammar tambayar ta menene. Bata samu ta kula su ba, Roman ya ce, "Dija, da gaske ke ce? Fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Babu dai abin da ya same ki ko? Me ya faru ranar biki kira mu ba? Kina ina yanzu?" Dija na kuka ta bashi labarin duk abin da ya faru, jakarta da ta faɗi, da ma yadda aka yi take zaune gumma, da ma aikin da take yi a yanzu. Roman ya ji daɗi sosai shi ma, har hawayen farin ciki yayi kafin ya shaida mata cewa insha Allah zai haɗa ta da su Dij, duk zai ba su numbarta. Da Nawar ma, wanda kusan kullum sai ya kira ya ji ko an samu labarin inda take. Ta ji daɗi sosai, shi ma ya ji daɗi da hakan. Suka yi sallama kan cewa in sun ƙara magana zai mata bayanin yadda za ta tafiyar da training center ɗinta. Bayan ta gama wayar take faɗa wa ai Roman ne da ke tana yawan yin maganar su. Ammar da ma sun yi farin ciki kuma sun taya ta murna. Daren ranar don farin ciki ba ta iya barci ba, sallah ta dinga yi tana miƙa godiyarta ga Ubangiji. Washe gari Roman ya kira su Mira, duk suka zo school, ya ba su number Dija, take suka kira ta video call suka dinga hira suna jin daɗin ganin juna. Daga nan da kan shi ya wuce gidan Nawar ya kira ta bidiyo, shi ma Nawar suka sha hira, ya dinga tsokanar Dija kan ta yi ƙiba ta yi kyau, wato tana jin daɗin Faris ta manta da su. Ita kan banda dariya babu abin da take. Shi ma ya karɓi nambar ta ya ajiye a wayarsa, sannan ya shaida mata inda tana da matsala ta kira shi kar ta jin nauyin sanar da su. Dija ta yi godiya sosai tare da nuna jin daɗinta da ganin su. Ranar ko ofis bata je ba, bayan duk sun gama gaisawa kuma kawai sai ta tuna da iyayenta a zuciyarta, tana rayawa koya suke, ko suna lafiya ko akasin haka. Take yanayinta ya sauya, ta shiga damuwa. Amar ne fara tsokanar ta, wato so kike ki tafi ki bar mu ko? Murmushin dole ta ce, "Kai fa baka da matsala." Mexico. Tun dare bata bar Z ya yi barci ba, banda masifa babu abin da take zabga masa, kuma ta ki barin sai fita a gida. "Ni fa na faɗa maka na gaji, wallahi na gaji. Ka ce lafiyar ka ƙalau kuma ni lafiya ta ƙalau, amma an ce ba zan haihu ba. Wannan wani irin abu ne? In kai baka da ƙarfin da zaka bani ciki, to wallahi Allah sai dai ka nemo wasu ka biya su su bani abin da za su bani ciki. Ga ka namiji har namiji amma ba amfani. Na faɗa maka duk yadda za a yi ka nemo ka biya waɗanda suka amsa sunansu maza su bani cikin da zan haifa kamar kowa." Ta faɗa tana kama masa kwalar riga. Ya ture ta ya ce, "Kina cikin hayyacinki kuwa? Kin san abin da kike faɗa? Ubangiji ne mai bada haihuwar nan, ba ni ba. Kuma zai ba mu a lokacin da ya so in kin yi haƙuri. Amma batun in biya a miki ciki, ai bai taso ba. Ba ma zai yiwu ba, domin ba zan jure ba, ke kin sani." Huda ta ce, "Ban gane ba, ba zai yiwu ba. Ka ce ba zai yiwu ba, amma zai yiwu ka sake ni aiko? Na ce zai yiwu ka sake ni aiko? To wallahi ka sa a ranka cewa in dai ba za ka amince da ƙudurina ba, to sai dai ka sake ni. Kuma yanzu ma ba zan zauna a gidan nan ba." Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Ganin da gaske tafiya za ta yi, Zed ya bi ta ya riƙe ta yana, "Ki tsaya ki saurare ni please. Kin san soyayyar da nake miki, ba zan so ganin ki cikin ƙunci da damuwa ba ko? Ni kaina abun nan na damuna. Na zaɓi dannewa ne kawai Domin kada ki damu. Amma yanzu shikenan, mu koma hospital, kuma duk wanda kike so ki zaɓa shi za mu je. Kallon shi ta ce, "Really?" Ya girgiza mata kai. Ta ce, "Alright, amma yanzu fa za mu tafi." Zaid ya ce, "Mhm, mu je." Ya ƙarasa maganar yana ɗaukan key ɗin motar shi suka fita tare. Su Dij, Maira, Noha, Avil duk sun gama karatu har sun fara aiki, Maira mako har ta yi aure. Da suka ba wa Dija labari ta ji daɗi sosai, musamman da ya kasance rabuwarsu daga makaranta bai sa amintarsu ta taɓarɓare ba, sai ma ƙara ƙoƙarin riƙe junansu da suka yi. Roman kuwa ya mata bayani sosai yadda zai gamsar da ita na fara MMA Training Center. Hakan ya sa ta fara zuwa gun Fafi ta sanar da shi, ya yi maraba da hakan kuma ya yi mata alkawarin cewa zai yi mata ƙoƙarin tattara iyaye da yaran ƙauyen domin sanar da su da kuma nuna musu muhimmancin hakan a gare su da na 'ya'yansu. Kasancewar shi babba ne a ƙauyen da ake girmama batunsa, kamar yadda ya umarta duk an taru. Hakan ya sa ya fara yi musu jawabi tare da bayyanar da alfanun MMA training. Bayan ya gama ya ba wa Dija damar magana. Ta ce, "Wannan training ɗin garkuwa ne ga rayuwar 'yan uwanmu, ƙannenmu har ma da yayyenmu mata. Ba iyaka ga masu kawo harin fyaɗe ba, a ko'ina ma da za a iya samun hargitsin wani abu. Sannan ina so ku bani dama da an fara gudanar da wannan training ɗin, za a dinga barin yaran suna fita suna shiga wannan dajin da ake yawan samun wannan matsala. Ba don komai ba, sai don mu kama waɗanda ke aikata wannan mummunan lamari. Za a iya shiri sosai kuma ba za a samu matsala ba insha Allah, domin kuwa a lokacin suna da ƙwarewar kare kansu." Karaf wata mata ta katse Dija da faɗin, "Kare kansu kamar ya? Mun aminta da batun training ɗin, amma batun a haɗa baki da su a kamo waɗanda ke wannan lamari babu shi, domin ko an kama su babu abin da aka isa a yi. A ƙarshe ma mu za a ƙara jefawa cikin wani bala'i. Kin ga an gudu ba tsira ba kenan." Tana shiru wata mata ta fara, "Gaskiya kam in dai sai hakan ya faru, gwanda mu haƙura da training ɗin ma gaba ɗaya. Tun ana illata yaranmu su su kaɗai, ba za mu kai kanmu inda za a haɗa da mu da mazajenmu ba." Alamu dai ya nuna cewa suna shakka da matuƙar tsoron duk mai aikata wannan baɗalar, kuma akwai yiwuwar cewa wasu sun san shi. Tsoro ne ya hana su bayyanawa, bare kuma a kai ga tunanin ɗaukan mataki. Wajen ya ɗauki hayaniya, Fafi ya dakatar da su da faɗin, "In dai kun yarda da ni, kuma kun yarda duk abin da zan kawo gare ku ba na cutarwa ba ne, to ina so ku ba wa Dija haɗin kai. Sannan batun duk da muka yi a nan ya zama na iya mu ɗin ne kaɗai ke da alhakin jin shi, kada ko harafi ɗaya ya fita." Duk da cewa tsoro ne fal su, amma kuma sun yarda da Fafi kuma ba za su iya bijire mishi ba. Hakan ya sa suka amince. Dija ta yi musu godiya sosai da kuma alƙawarin cewa da ikon Allah komai zai tafi daidai kuma za su gyara rayuwar al'ummar ƙauyen ba tare da kasancewa cikin fargabar zuwa ko'ina ba. Ta cire rana 2 da ba ta zuwa ofis suna yi wa yaran training ita da Ammar. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.